Shin kun san da cewa sarauniyar Ingila ta saci gwalagwalai da yawa a Afirka ta gina gidan gwal da shi? Kafin na shiga cikin labarin gidan gwal, mutane da yawa sun ce sarauniyar Ingila tana ɗaya daga cikin mutanen da suka talauci Afirka, wanda kafin Afirka ta farfaɗo daga wannan talaucin da sarauniyar Ingila ta sa wa Afirka sai an yi shekara 100 nan gaba. Kai har da mutanen da suke cewa sarauniyar Ingila tana ɗaya daga cikin mutanen da suka sa aka fara bleaching a ƙasashen Afirka. Dalili kuwa shine sanda Turawan mulkin mallaka suka zo. Dalili kuwa sun ce sanda Turawan mulkin mallaka suka shigo Afirka, a cikin baƙaƙen mutane idan kana ɗan hasken fata kaɗan, to kai ba za a saka aikin rana da aikin wahala ba. Amma idan kai baƙi ne tilis, sai a tura ka aikin wahala da aikin rana. Wanda yasa tun daga lokacin mutane suke tunanin da cewa idan fuskarka tana haske kai ɗan hutu ne, kai hutu ya kamata kai. Hakan yasa mutanen lokacin suka fara bleaching, wanda har a yanzu ma mutanen mu idan aka kaɗan ya haske kaɗan sai a ce wani ka samu hutu. Abu na gaba kuma, continent ɗin Afirka ya fi kowane continent arzikin mineral resources a duniya baki ɗaya. Su gold ne, su azurfa, su copper, su menene, su arzikin man fetur da koma me. Wanda shi ne dalilin da ya sa sarauniyar Ingila ita da mukarrabanta suka shigo domin su saci rabansu kuma su talauta mutane. Wannan idan kula a bidiyon da suka wulaƙanta 'yan Afirka ne, kun ga wacce mace na statue ɗinta ne, a sa maka a sa ankwa a wuya, a ɗaure hannunka ta baya, sannan a sa ku a layi kuna tafiya a kafa duk tsawon tafiya. Kamar yadda ku gani a hoton haka ake ɗaukan Turawa ana yawo da su a lokacin. Idan ka ce ba za ka ɗauke su ba, barzaku za ka tafi. Ya ce wancan tsohon labari ne, waɗanda suka sani sun sani, waɗanda ba sani ba kuma wannan ita ce Meghan Markle. Babanta Bature ne, babarta bakar mace ce, ko babarta ce bakar mace ma Allahu alam. Ta auri jikan Queen Elizabeth. A gidan aka dinga ce wannan baiwa Allah wai ana ce mata baka ce, kuna ganin ta dai Baturiya saka, amma ce masa aka wai baka saboda ta haɗa jini da baƙaƙen mutane, ba za a aure ta a gidan ba. Irin waɗannan dalilan da kuma dalilai da yawa da kuma wanda ma aka gan tana watsa wa 'ya'yan Afirka abinci a ƙasa suna ci kamar dabbobi, yasa mutane da yawa suke cewa Queen Elizabeth ba ta son baƙaƙen mutane. Mu koma kan magana gidan da ta gina da gwal. Wannan gidan da kuke gani shine gidan gwal ɗin da ta gina da gwal ɗin da sata a Afirka. Kuma har ta mutu a shi take kwana, gadon da take kwanciya a kai ma na gwal ne, wanda wasu mutanen ma cewa suka yi duk duniya babu gadon da ya kai wannan gadon nata tsada. Yanzu ka kalli girman gidan na, a ce duk wannan abin da kake gani duka gwal ɗin gaskiya ne, kuma gwal ɗin da aka sato daga Afirka ba nasu bai, domin ba su da gwal a Ingila. To tunda ta mutu a damar da gwalagwalan da abubuwan da aka sata, akwai ra'ayikan mutane da yawa. To menene ra'ayinku ƴan uwa? Shin kun san da cewa sarauniyar Ingila ta saci? A halin yanzu an samu dubban mutane suna murna ga mutuwar Queen Elizabeth ta Ingila. Da fara abin ya ma mamaki, amma na ce menene dalilin ku? Suka kara da cewa ma duk ɗan Afirkan da yake wani baƙin ciki ga mutuwar Queen Elizabeth to bai da hankali, ya duba kwalwan shi. Na ce to me dalilin ku? Suka ce matar nan tana ɗaya daga cikin mutanen da suka zalunci 'yan Afirka baki ɗaya. Wannan kaɗan daga cikin bidiyon sanda ta sa ana yi wa mutanen Afirka rashin mutunci ne sanda ta zo ta jagorance su. Kun ga wannan bature ne yake afka bukkan mutane yana ci musu mutunci. Ta jagoranci mutanen da suka sace kayan Afirka suka kai shi ƙasashen su, suka gina ƙasashen su. Kai har sai da suka ce ma in ba da ban Afirka ba wallahi Europe ba ta yi arzikin da ta yi ba a halin yanzu. Ita ce matar da ta jagoranci mutane suka yi mulkin mallaka, suka mai da mutane bayi a garinsu da garin iyayensu. Kun gani a nan wajen an sa mutane sun ɗora hannunsu aka ana musu wulaƙanci. Queen Elizabeth tana kan mulki aka zagaya fin rabin ƙasashen duniya suka ci musu zarafi. Alal misali a Afirka sun shigo sun tarar da mu Afirka da sarakunan mu da magungunan gargajiya da abubuwan mu, suka ture sarakunan mu, shine ake kira da colonization, mulkin mallaka. Kun gana sojin su ne nan suke patrol a Afirka. Na yanda ake ciwo yan uwan Afirka mutunci ne sanda suka zo. Idan alal misali Bature ya ce ka masa wanki ka ce ba za ka yi ba, fit za a harbe, kuma tana kan mulki lokacin bata hana ba. A banko gidanka kun gani da suke banka ƙofar gidan mutum su ci masa mutunci. Magungunan da ake amfani da shi a Afirka na gargajiya su ne mutanen da suka sace suka mai da shi kansan, suka mai da shi magungunan Turawa, suka canja abubuwa da yawa. Sun tarar da mu da abubuwa da yawa amma suka ture shi suka ce namun ba daidai ba ne, nasu ne daidai. Kai bacin an ba wa Najeriya yanci ma 1960 sai ta jagoranci Najeriya har zuwa 1963 sai da aka mata tawaye. Ba nan ta tsaya ba da ita da mutanenta har zuwa suke yi mutane daga Afirka su kai can ƙasashen Turawa ya musu bauta. Idan ka yi tafiya kuma bum harbe bindiga, kuma ba taɓa hana ba da ce ba daidai ba ne ba. To a taƙaice sun faɗi dalilai sun fi guda 10 nawa da suke ganin bai dace da Afirka ya jima mutuwar ta ba. Kuna ganin dalilan da suka faɗa ya ba da ma'ana ko bai ba da ma'ana ba? Wani ma cewa matan nan ba sai da shekara 96 ba ta fitowa ko rediyo ta ce abin da ta bata kyauta ba, ban tana ta ba da haƙuri. Kuna ganin dalilan da suka faɗa yana da ma'ana kuma kuna ganin kawai a yafe mata?